Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan tutorial din. So alhamdulillah, yau a kamar yadda ɗaya daga cikin wannan ɗin, ɗaya daga cikin mutanenmu ya yi tambaya, ya tambaye ni cewa da Allah suna so a yi musu bayani akan yanda Funding Pips suke da tsare-tsaren su da waye. So maybe ko don tallata shi da nai ne suke so siya, so da kuma yanda za su siya, kamar da yadda ya biyo ni ta WhatsApp, ya biyo ni kuma ta comment. So duk wanda yake da tambaya, kamar yadda nake gaya muku, zai iya yi mana ta comment, ya yi mana dropping ɗin tambaya a comment section. Insha Allah zan amsa masa, ko da ta WhatsApp ko ta ina ma, insha Allah. To yanda shi wannan farm ɗin yake shine, misali idan kana so za ka siyi farm wannan, kun ga wannan shine dashboard ɗinsu. Wannan wani farm ne da na taɓa yi da su, wani account ne da na yi da su already, amma a phase 2 na ƙona account ban kai ga wuce shi ba. So bari mu kowa mu ga misali idan za mu siyi challenge account. So yanzu misali idan za mu siyi challenge account, abin da muke zuwa mu yi a nan shine, in ka zo in ka shiga bayan kayan login account ɗinka, za ka taɓa new challenge account ko kuma new account duk yadda ka gani. Abin da ya kamata ka fara yi idan ka zo shine, da farko dai already gashi sun yi maka choosing, ni na taɓa siya, na siya. So ga sun maka choosing ɗin ƙasar ka, wato Nigeria. To a nan gurin abin da yake da muhimmanci, kana buƙatar akwai instant funding idan instant funding kake buƙata, akwai kuma one step idan mai step 1 kake buƙata, akwai kuma two step idan mai two step kake buƙata. Sai kuma ga funding, ok, wannan kuma Funding Pips Pro ne da kuma normal Funding Pips. So let assume yanzu yawanci ƙarfin mu ba zai wuce na siyan 5K ba, na sani wai ka na siyan mai phase 2 ba. So abin da za mu yi shine za mu siyi phase 2 ɗin nan. Misali za mu zo mu yi clicking akan phase 2 ɗin nan. So mu tabbatar mun yi clicking akan phase 2. Bayan phase 2 ba, sai mu taɓa Funding Pips ɗin nan, gashi nan ma ya zaɓan mana. To a nan iya da mahimmanci, Match Trader kake buƙata ko Meta 5 ko kuma C Trader? Kuna fahimta ta? To idan C Trader ne, kun ga akwai plus 200 plus 20 s, ok, $20 ke sa in C Trader ya. To amma mu anan za mu yi choosing in Match Trader ka zaɓa, ga ta, za ka ga kanta yayi blue. In C Trader ne ma haka. To amma mu zaɓi MT5 ko MT5 ko C Trader su ne masu daɗin aiki. To amma mu mun zaɓi MT5 ne a nan gurin. So mun zaɓi MT5 gaskiya. To abin da za mu yi shine, bayan mun zaɓi MT5 a nan, ok, sai mu zo mu zaɓa wani size a account muke so. In muka zo nan, misali 5K, kaga gashi nan, ko misali 10K, kaga gashi nan. A ina za mu ga kuɗin? Shine a nan gurin, dala 66. Idan kai amfani da link ɗinmu da yake ƙasan code, ko kuma zan sa muku code a kan screen ɗin nan ku gani, wanda za ka zo shi, misali code ne ake ɗauka, za ka zo ka rubuta shi misali like haka. So shi idan ka rubuta wannan code ɗin, to idan ka rubuta wannan code ɗin, shi zai baka dama sai ka zo nan gurin sai ka yi redeem now. Idan ka taɓa redeem now ɗin nan, idan ka taɓa redeem now ɗin nan, misali yanzu ga wannan code ɗin da na saka. So idan ka saka, sai ka zo ka taɓa redeem now ɗin. In ka taɓa, idan 10% ne zai cire maka 10% discount, idan 20% ne zai cire maka 20, amma ba sa 20% gaskiya, ba sa wuce 10% discount. So wannan shine yanda wannan idan ne muku na Funding Pips, duk account ɗin da kuka je siya haka za ku je ku siye shi. Babu buƙatar wai ka ce sai ka yi kaza, sai ka duk account ɗin da ka tashi siya nan gaba haka kawai za ka yi, sai ka je ka siye shi. Ina fatan mun gane. To nan gurin gashi nan, idan ko mai 25K ne, kun ga kuɗinsa dala 156. Idan kuma mai 50K ne, kuɗinsa na Dala 266. Idan kuma mai 100K ne, kudinsa dala 470. So wannan shine kuɗin account. To bayan ka zo, misali mai 5K za mu siya. Bayan mun zo mun siya mai 5K, misali za mu zo ga wannan "I agree with all following terms", sai ka karanta waɗannan terms ɗin and condition ɗin, sai ka yi clicking akan nan ka yadda. To sai ka zo continue to payment. Ku fahimta sosai. So let assume sai ka taba, gashi nan mun taba continue to payment. Ga inda zai kawo mana, misali ta Neteller kake so ka yi payment ɗinka, ta Neteller kake so, ta crypto kake so ka yi payment ɗinka, ta Neteller kake so ka yi payment ɗinka, ko kuma da Visa card kake so. Idan da Visa card kake so za ka yi, idan ta Skrill kake so za ka yi, in ta Neteller ne. So wanda suka daɗe suna harkar online already sun san Skrill da Neteller. So amma misali mu ta crypto misali za mu yi. To ga shi nan iya maka generating da payment method da zai kawo. To kun ga gashi nan, sai ka yi searching cryptocurrency, misali US. To kun ga US dollar ko ga US dollar, ga wannan, ga USD coin, amma ba sai ka taba Tether, USD, US dollar. To USD dollar nan suna da akan Tron ne ko kuma akan Polygon misali, ko kuma Tron ko Polygon, duk dai abin da zaka zaɓa. Misali idan ka zaɓa wannan, gashi nan a cikin minti 14 yake so ka yi wannan payment din. To gashi nan, "Send on the Tron blockchain, otherwise your phone will be lost." Karkari, gashi nan sun gaya maka karkari a lalle lalle wannan da kai, to lalle akan Tron za ka tura misali. To sai ka zo ga wallet address ɗinka. Idan kai wallet address ɗinka, idan ka ɗauka kana gabawa, za ka sa pay from wallet. Misali yanzu nan mu sa kaza kaza, wallet error, are you login? So haka dai shi za ka yi ka tura musu kuɗin. Kana tura musu kuɗin, already za su yi receiving kuɗin su, za su wannan ɗinka. So mu koma baya kaɗan kuma. Idan misali a ce da wannan zamu, idan misali a ce ka ina back ɗin ne. So nake mai back. Ok, nan gurin biya ya kawo mu. So misali yanzu mu dawo, idan kuma da card za mu biya, biya da kati ya fi daɗi. Idan kana kati ko ba naka ba ne za su karɓa. Akwai irin su Kora, ba Kora Pay ba, me yake da suna, in ka amfani da shi za su karɓa. To nan kuma ga Visa card. So kun ga yin Visa card, idan muka zo kuma already in dai mun saba siyayya a wannan, to mun sani expiring date da card holder name da kuma security code da card number. So muna sa muka taba pay now ɗin nan, muna yi already kuɗin mu iya shiga akan Gmail ɗinka, iya shiga za su ɗora maka account ɗinka in less than 5 to 10 minutes za ka ga account ɗinka akan Gmail ɗinka. So wannan shine abin da za mu yi, kuma wannan shine yanda gashi yanzu mun yi cancel transaction. So yanzu abin da za mu yi shine za mu koma cikin Funding Pips. Kun ga yanda ake siyayyen account nan ko? So yanzu abin da za mu koma shine za mu koma ainihin Funding Pips website, mu je mu karanta 'yan dokokinsu. Duk da dai already gaskiya su ba su da wasu dokoki masu tsauri Funding Pips, amma dai mu je mu karanta dokokinsu. Ina tunanin website ɗinsu za mu je, sai mun fi samun dokokin nasu a website ɗinsu, ya fi sauƙi. A bari kawai mai searching Funding Pips, da wannan ba na so mu yi wannan. So.
To duk lokacin da ka zo kowane firm, idan za ka yi bincike, kun ga wannan FAQ ɗin gashi nan. To nan ake zuwa a yi research. A nan za ka ga dokokin da firm yake so da abin da ba so. Lalle lalle ne kafin ka karanta, kafin ka siyi kowane firm, ka zo ka duba dokokinsu, ka zo ka duba dokokinsu. Lalle ka zo ka duba dokokinsu. In baka zo ka duba dokokinsu ba, kun gani, switching between active account, ready to start on board, how do I request a reward, KYC. Wannan suna wannan ɗinka ne. Idan ka zo ga nan, what is the IP rules? To kun ga wannan suna da IP rules, irin IP address ɗin nan. To yanzu bari mu zo mu taɓa nan gurin IP rules. So gashi nan sun zo sun karanta mana, sun gaya mana ga wannan shine dokokinsu na IP. Misali, idan kana trading, traveling, misali, I plan to trade while traveling, you can travel and continue trading during both and the evaluation phase on your master account. However, if our risk team dedicate a change in your IP address region, they will contact you for your confirmation and many requests. Gashi nan dai sun yi bayani a kai, sai ka zo ka karanta ka gari. Su suna da ɗan issue na IP address. So kun ga su ba su da wasu dokoki sosai da za mu ce na wannan ne gaskiya. Wannan matsalar IP address ɗin ne, idan ba tafiye-tafiye kake ba, kai ba ruwanka da shi. So wannan a ko'ina dai a nan ne. To sai bari mu gani. Ba na tunanin suna da wani doka. Ba na tunanin Funding Pips suna da wasu dokoki gaskiya a wannan. So wannan shine, ba na son bidiyon ya yi a taƙaice. Sannan ba za mu sake bidiyo akan guiding din wani firm ba. Wannan shine bidiyon ƙarshe, saboda dukan ku kun riga da yanzu kun iya wannan. Sannan wannan yadda muka yi bincike akan wannan firm, duk firm ɗin da kake so ka yi research a kansa, wannan method ɗin, the same method za ka bi ka yi research. So wanda ba su yi suke da tambaya, still za ka iya mana ta comment section, kuma insha Allah za a yi bidiyo. In amsa ne a baka amsa, in kuma na bidiyo ne za a yi maka bidiyo insha Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.